Gaba ɗaya 'yan Izala kafirai ne, in ji wani malamin ɗariƙa. An sake kashe ƙaramar yarinya a Kano. Wani malamin ɗariƙa mai suna Sheikh Sale Muhammad Jimeta ya kawo wata babbar magana wadda ta yamutsa hazo, ta tada ƙura, ta kuma kawo rikici, inda ya ce rankatakaf maza da mata, malaman Izala da ɗaliban Izala duka ba musulmai ba ne, kafirai ne.
Duk izalan Najeriya kafiri ne, duk izalan Najeriya Balalau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, Fantami kafiri ne, Rigachikun kafiri ne, Jingir kafiri ne, wane kuma duk kafirai ne.
Wani tsinannen tsoho wai da sunan shehi aka sa shi a social media fa ake yadawa fa.
To fa al'amari ya girmama, ya wuce tunanin mai tunani, domin ko wannan kalma ta cewa wane kafiri ne, wane ba kafiri ba ne, babbar magana ce. Domin ko malamai sun faɗa cewa duk wanda ya furta kalmar la ilaha illallah ya kuma ƙudirce ta a zuciyarsa, to babu wanda ya isa a doron duniya ya kira wannan mutum kafiri. Ko da ma a ce mutum ya furta kalmar la ilaha illallah amma bai ƙudirce ta a zuciyarsa ba, kawai yayi ne da munafurci. Ita ma ba yanda za ka ce wannan mutum kafiri, tunda babu wata hanya da za ka bi ka shiga cikin zuciyarsa domin ka gano cewa kalmar da ya faɗa gaskiya ce ko ƙarya ce. Dukkan waɗannan malaman Izala da wannan malamin ɗariƙa ya lissafo su ya ce masa kafirai, ko ba komai gaba ɗayansu suna sallah, kuma kowace sallah da suka yi sai sun yi kalmar shahada a cikinta, domin kuwa cikin kowace tahiya akwai kalmar shahada, kuma a cikin kowace sallah dole ne a karanta tahiya. Sannan kuma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa sallah ita ce ginshiƙin addini, wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wanda ya bar sallah ya bar addini. Sannan a wani hadisin kuma, ko kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallah ita ce ke bambance tsakanin kafiri da musulmi. Gashi kuma su waɗannan mutanen da malam ya ce kafirai ne, dukkansu suna sallah. To amma kuma a duniyar masu hankali da duniyar masu ilimi, kowa ya gamsu ya yarda cewa babu yadda za a yi malami wanda ya amsa sunan malami kuma masanin addini ya furta wata magana ba kuma tare da yana da hujja mai ƙarfi akan maganar ba. Don haka yanzu bari mu shiru kuma mu haƙuri mu saurari hujjar wannan malami wanda ya ce kafatanin 'yan Izala musamman ma na Najeriya kafirai ne, wanda a cikin maganarsa za mu tantance shin malam ɗin malam ne ko kuma malin malin ne. Shin da me malam ya dogara har ya wannan magana? Bari mu ji.
Duk izalan Najeriya kafiri ne, duk izalan Najeriya Balalau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, Fantami kafiri ne, Rigachikun kafiri ne, Jingir kafiri ne, wane kuma duk kafirai ne. In sun ce magana na ba daidai ba, su fito mana, ba sun yi karatu ba, su fito mu haɗu mana. Na kira sunansu individual kafirai ne, sun yarda da gwamnati. Eh? Baffa Hotoro, ai shugaban kafirai kenan. Dan ya ce mai democracy ba kafiri ba ne, don mai yarda da democracy ba. Ba ka yarda da democracy ba, amma ka zabi a ce a yi democracy. Ku duba wannan fa, ba ka yarda da democracy ba, amma ka zaɓe shi ya je ya yi democracy. Ka yarda ko ka yarda ba? Akidan Hotoro kenan. Kaga Hotoro kafiri ne, kuma ka ce ba kafiri ba, ka fito. Ai za mu yi mukabala kwanan baya, 'yan tarika suka shiga za su zo su rushe gidana, 'yan sanda suka hana. 'Yan sanda suka hana, sun ce ni ne na hana. Da daddaren samun police report, ke ba su yadda ba. Kuma suna da gaskiya, za mu yi mukabala kuma 'yan tarika sun haɗu za su zo su rushe gida. Sun samu opportunity ko suna so su yi using wannan opportunity. Na jin tsoron Hotoro, na ji wa'azinsa duka bai da hujja. Na yi listing na wa'azinsa da suka yi a Mina 1 hour and a half. Na fara sauraron sa 10:11, ya kare 12:43. 1 hour and a half na bai da hujjan komai. Kuma a cikin one second zan rushe shi. Kama hana mu zauna.
Da police ya hana sai sun ce ina fada da police. A'a. Amma sun ce ni ne na hana. Eh, ni na yi mishi wasu telefon. Kar ka zo fa, za ka ci ubanka. In ka zo Bida za ka ci ubanka. Ni na yi musu telefon. Da na ce kada ka zo, ba ya zo Mina ba. Ya zo Bida mana.
Assalamu alaikum. Malam, uzulu bijali ɗin nan kan malamai so kake na koko shine za a yi ma da
A kan kowa, da malamai da jahilai. Sai abin da ya shiga duhu. Ba kowa ya san waɗansu sifati ba. Amma ba ko akwai wanda bai san Allah za a bautawa ba? Eh? Akwai wanda bai san Allah za a bautawa ba? To me yasa kake bautawa shehi? Ba wasu bijali a nan. In dai ka gaya mishi hujja a Qur'ani, yadda na ce yan izala kafirai, wa man yatawallahu minkum fa innahu minkum, ka ba shi hujja, ce ka mutu da hujja, ka ce mu kafirai ne, gai ka mutu hujja, wannan fa ka mutu hancin ka ne wannan.
To haka dai su ma ɓangaren malaman izalan, ɗaya daga cikinsu wato Sheikh Lawan Triumph ya kawo bayanin wani tsoho ɗan ɗariƙa, wanda shi ma dai Sheikh Lawan Triumph a bayaninsa ya tabbatar da cewa 'yan ɗariƙa kafirai ne.
Wani tsinannen tsoho wai da sunan shehi aka sa shi a social media fa ake yaɗawa fa. Ya ce Annabi Muhammadu me zai nuna masa? Shekara nawa yayi yana sallah? Shekara 33 yayi, shi ko shekara 70 yayi. Har a gaya masa har annabi ya bar duniya mutum nawa ya sa a musulunci? Shi ya sa sama da mutum miliyan 10. Kuma shehi ne wannan, shehi ko shedan? Ko shedan bai faɗi wannan iskancin ba, ko shedan bai gaya wannan. Abin da ya fi wannan muni, ya ce Allah in ya barna a Ƙur'ani shehunnansu suke gyarawa. Wai wannan duk shine addinin musulunci? Waɗannan tsinannun mutane, la'anannun Allah, suna gaya wa Allah maganar da ba dan haƙurin Allah ba sama sai ta rikito ta rufe mu. Amma magana akan waɗannan shine sai a ce ka kafirta mai la ilaha illa. To in dai waɗannan musulmi ne dan la ilaha illallah da suke faɗa da bakin su, Fir'auna ma musulmi ne, dan Fir'auna ma ya faɗi la ilaha illallah da ita ya cika. Amma na san ko giyawa ke kasha ba za ka ce Fir'auna musulmi ba ne. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Fir'auna ya ce musulmi ne kuma yana yayi la ilaha illallah, amma ƙarya ne. La ilaha illallah ba kawai faɗarta da baki ke mai da mutum musulmi ba, sai ka san me ma'anarta, ka kiyaye, sai ka yi duk abin da ta ce kuma ka bar duk abin da ta hana, to shine ka zama musulmi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, marasa imani da rashin tausayi suna ƙara bayyana a sassa daban-daban na Najeriya, inda aka sake samun wasu matasa su biyar da suka kashe wata yarinya mai shekaru 8 a duniya, lamarin da ya faru a jihar Kano. Hukumar Tsaron Najeriya ta farin kaya wato DSS reshen jihar Kano ta yi nasarar cika hannayenta da waɗannan matasa su biyar waɗanda ake zargin sun yi garkuwa da wata yarinya mai suna Sakina Mamuda mai shekaru 8 a duniya, wanda daga bisani kuma bayan sun yi garkuwar da ita sai suka kashe ta ta hanyar murɗe mata wuya. Bayan ta mutu suka ɗauki gawarta suka jefa a cikin rijiya, wa iyazu billah. Wannan mummunan labarin da ya faru ne a ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano, wanda idan ba a manta ba a shekarun baya wani labari makamancin irin wannan ya taɓa faruwa da ƙaramar yarinyar nan mai shekaru 5 a duniya wato Hanifa Abubakar, wanda malamin makarantarsu tare da abokin shi suka yi garkuwa da ita, daga ƙarshe kuma suka kashe ta, suka sa gawarta a cikin buhu suka je suka binne ta.